Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku cewa an buƙaci 'yan majalisa da su yi abin da ya dace da ra'ayoyin jama'a da za su karɓa domin ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya. Wata ƙungiyar farar hula ta soki yunƙurin dakatar da shirin 'yan yi wa ƙasa hidima wato NYSC. 'Yan bindigar da suka sace mutane 13 a jihar Niger sun buƙaci kuɗin fansa har naira miliyan 100. Bangaren labarin ƙetare, sojoji sun rushe gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Mali a wani yanayi na juyin mulki. A ɓangaren labarin wasanni, Cristiano Ronaldo ya ce ya cimma muradan da suka kai shi ƙasar Italiya da taka leda. To kanin labaran namu kenan. Domin sauraron cikin wasu daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. A yayin da aka fara gudanar da tarukan jin ra'ayoyin jama'a game da batun ƙudurin bitar kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara ta 2021 a dukkanin shiyoyin ƙasar nan guda shida, wani shugaban al'umma ya kira ga 'yan majalisa da su yi abin da ya dace da ra'ayoyin jama'a da za su karɓa domin magance tarin matsalolin da ƙasar nan ke fama da su. Alhaji Sani Modi, wanda ya wakilci al'umma garin Jos a wajen taron karɓar ra'ayoyin jama'a da ya gudana a birnin Jos ta jihar Plateau, shine wannan kira yayin wata tattauna ta musamman da tashar TTV da rediyo a birnin Jos. Alhaji Sani Modi, wanda ya daɗe yana halartar irin waɗannan taruka, ya ce akwai ƙalubale da dama da 'yan Najeriya ke fuskanta a guraren da suke sassan ƙasar nan, kuma za a iya magance su ne kawai ta hanyar gyara wasu dokoki cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. Da aka tambaye shi kowace matsala ce tafi ciwo al'ummar garin Jos ruwa a ƙwarya cikin ƙudurori 16 da taron zai fi mayar da hankali a kai, sai ya ce.
Abun mamaki ne ko abun kunya ne kaga cewa a Najeriya, bayan kai ɗan Najeriya ne, kuma sai a ce wani waje ana kallon ka ɗan ƙasa ko baƙo. Wannan ba daidai ba ne. So wannan muna da fatan cewa a cire wannan bambanci da ke tsakani. Na biyu, dukkan tsarin mulki akan 'yancin 'yan Najeriya a ko'ina suke, 'yancin addini, 'yancin walwala, 'yancin mallakar dukiya, 'yancin hulɗa da jama'a. A barka ka yi 'yancinka da 'yanci na siyasa, ka zaɓi wanda kake so ko kai a zaɓe ka a ko'ina.
Sannan dangane da ko akwai tabbacin cewa irin wannan taro zai magance wasu muhimman matsaloli da ke tasowa a ƙasar nan, ga abin da yake cewa.
'Yan aware da masu cewa a canja ƙasa, wannan abunsu ne na zuciyarsu, da ba son zuciya ne. Ba wai tsarin mulki ne ya kasa musu ba su yi abin da suke so. In ka tambaye su duka, ai gwamnonin jihohinsu duk suna nan suna gudanar da al'amuran jihohinsu gwargwadon yadda 'yancin tsarin mulki ya ba su. Ba wani mai sa musu baki a ciki. Shugaban ƙasa ba ce ka cire wani kwamishina ko ka naɗa wani ko kai ko kuma wani kuɗin ka ya zo a wata zan riƙe maka sai kaza, duk ba a wannan. So kaga suna da 'yancin kansu. Amma in ma wani abu ne, tsarin mulkin ne ya ba su 'yancin da har suka wuce gona da iri wajen surutan banza da soki burutsun da suke kawai a ƙasa.
Daga ƙarshe ya kira ga shugabanni da waɗanda ake shugabanta da kowane ɓangare da ya sauke nauyin da ke wayansa domin samun ci gaba tare da nagartacciyar ƙasa da kowa zai ci amfanin ta yadda ya kamata. Wakilin tashar TTV da Radio Sulaiman Hassan ya rawaito mana cewa a ranar Laraba 26 ga watan Yuni shekarar nan ta 2021 ne dai Majalisar Dattawa ta fara gudanar da tarukan jin ra'ayin jama'a game da batun ƙudurin bitar kundin tsarin mulkin ƙasa a birnin Jos na jihar Plateau, wanda kuma za a ci gaba da irin shi a sauran jihohi 12 da aka zaɓa a matsayin cibiyoyin gudanar da taron na shiyoyin ƙasar guda shida. Wata ƙungiyar farar hula mai suna Center for Social Justice, Equity and Transparency wato CESJET a taƙaice ta yi alawadai da bijiro da wani ƙuduri na soke aikin bautar ƙasa na NYSC da wani ɗan majalisar wakilai ya yi. Ƙungiyar farar hular ta ce ƙudurin dokar da ke ba da shawarar dakatar da yi wa ƙasa hidima wato NYSC wani mummunan shiri ne ga matasan Najeriya. Ƙungiyar ta ce tunanin soke NYSC ya samu goyon baya ne daga wakilai masu son hargitsa Najeriya. Da yake magana a wani taron manema labarai a birnin tarayya Abuja a ranar Talata 25 ga watan Mayu, babban sakataren CESJET Isaac Ipa ya ce ba za a iya kwatanta muhimmancin shirin ga Najeriya a yanzu ba. Ipa ya lura da cewa babban manufar NYSC ita ce sasantawa da sake haɗa kan 'yan Najeriya bayan yaƙin basasa, wanda Kuma soke shi a yanzu zai cutar da zaman lafiya, tsaro da kuma haɗin kan ƙasar. Ya ce dubban matasa 'yan Najeriya da suka kammala karatu har yanzu suna fatan shiga tsarin na tilas na shekara ɗaya, kuma NYSC na ci gaba da ɗinke baraka da ke tsakanin ƙabilun Najeriya da addinai. Ya ƙara da cewa shirin ya inganta ruhin kishin ƙasa a Najeriya, yana mai cewa an baiwa matasa dama na dogaro da kai a shirye-shiryen rayuwa ta hanyar alawus alawus da ake biyan su da kuma gogewa. Ifa ya buƙaci shugabannin majalisar dokokin ƙasar da su sanya buƙatun ƙasa a cikin zuciya tare da dakatar da ci gaba da tattauna akan babban ƙudurin da ba shi da cikakken bayani. A ranar Talata 25 ga watan nan na Mayu na shekarar 2021, ministan Shari'a Abubakar Malami ya bayyana a gaban wani kwamiti na Majalisar Wakilan Tarayya a Najeriya. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa daga ƙarshe Abubakar Malami ya amsa gayyatar da wannan kwamitin da ke bincike kan kuɗin satar da aka bankaɗo ta aika masa. A gaban 'yan majalisa, Abubakar Malami Sani ya ce gazawarsu wajen amincewa da wani ƙudurin da aka aika a shekara ta 2017 ya ja gwamnati cikas. Abubakar Malami ya ce ƙudurin da majalisa ta gagara tabbatarwa ya taimaka wajen samun matsalar tattaro kuɗin da aka karɓe da hannun ɓarayin ƙasa. Shugaban wannan kwamiti, Honorable Adejoro Adeogun, ya ce akwai hannun ministan wajen amfani da kuɗin da aka karɓo daga ɓarayi cikin kasafin ƙasa. Adejoro Adeogun da 'yan kwamitin sa sun ce abin da ya kamata shine tattara duk kuɗin da aka samu zuwa asusun kuɗin shiga, ba a kashe kuɗin kai tsaye ba. Adeogun ya kalubalanci ministan ya nuna masa hujja daga CBN da ke nuna kuɗin da aka karɓe daga wajen barayi sun shiga ofishinsa a shekara ta 2017. Daga na ministan bai iya cewa komai ba, 'yan majalisar suka nuna ba su gamsu da bayanansa ba. 'Yan bindigan da suka kai hari a ƙauyen Kwakwashi da ke jihar Neja sun hallaka wani mutum ɗaya, sannan kuma sun yi awon gaba da mutane 13. A rawaito cewa waɗannan miyagu sun tuntuɓi 'yan uwan mutanen da suka ɗauke kuma sun buƙaci a biya kuɗi a matsayin fansa kafin su fito da su. Wani dattijo da ke wannan gari na Kwakwashi, Alhaji Aliyu Muhammad, ya zanta da 'yan jarida a ƙarshen makon da ya gabata inda ya tabbatar da haka. Alhaji Aliyu Muhammad yake cewa an tuntuɓi iyalai da 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su kuma an bayyana musu kuɗin fansar da ake so su biya. A cewar wannan bawan Allah, kuɗin da aka ƙayyade waɗannan mutane da ke tsare sun bambanta. Abin da aka buƙaci 'yan uwa da iyalan dukkaninsu su haɗa ya haura naira miliyan 100, kamar yadda ya shaida manema labarai da aka yi magana da shi. Ana dai sa ran idan waɗannan miyagun mutane sun sake kira a waya su rage kuɗin fansan da suka sa. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya yi kira ga gwamnatin tarayya ta yi ƙarin haske a game da kuɗin sata da take karɓowa. Jaridar Daily Trust ta rawaito Sultan Muhammad Sa'ad Abubakar na uku yana cewa a yi wa 'yan Najeriya bayanin abin da aka karɓo da inda aka kai kuɗin. Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya yi wannan jawabi ne a garin Sokoto a ranar Talata 25 ga watan Mayun shekarar 2021 yayin da yake magana a wajen wani taro. Ofishin sakataren gwamnatin tarayya tare da haɗin kan hukumar ICPC ce ta shirya wannan zama da aka yi da masu ruwa da tsaki na yankin Arewa maso yamma. Wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu shine wakilci sarkin musulmi a wajen taron. Farfesa Sambo Wali Junaidu a madadin Muhammad Sa'ad Abubakar na uku yake cewa yin shiru akan kuɗin da aka karɓe daga hannun barayi babbar matsala ce. Sannan ya ce sarakunan Usmaniya sun rubuta wasu littattafan musulunci da za su taimaka wajen yaƙi da sata da yadda za a bi wajen magance wannan matsalar. 'Yan bindiga sun kashe mutane 10 sun kuma sace wasu da dama a ƙauyuka biyar da ke ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. Wani mazaunin garin Musa Sani ya ce 'yan bindigan da suka zo akan babura sun shiga ƙauyukan Ɗan Damji, Gidan Rumji, Doka, 'Yan Manga da 'Yar Katsina yammacin ranar Litinin. Sani ya ce 'yan bindigan sun kuma sace dabbobi masu ɗimbin yawa. Ya ce 'yan bindigan sun shafa lokaci mai tsawo suna cin karensu ba babbaka saboda rashin jami'an tsaro. Da aka tuntuɓe shi, mai magana da yawan 'yan sandan jihar Zamfara CP Muhammad Shehu ya tabbatar da kashe mutane 10, ya ƙara da cewa an kuma kashe 'yan bindiga 10 a harin. To sai kuma a ɓangaren labaranmu na ƙetare, inda Mali ta shiga rudani bayan da jagoran sojin da suka yi juyin mulki a ƙasa shekarar da ta gabata, Kanar Assimi Goita, ya sanar da rushe gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar biyo bayan wani garan bawul da gwamnatin ta yi wa majalisar ministocin ƙasar da ke yammacin Afirka. Rikicin na baya-bayan nan da ya sake addabar ƙasar da mayaka masu ikirarin jihadi suka riƙe da ɗimbin yankunan ya janyo ciccika daga ƙasashen duniya. Hafsoshin sojin da suka fusata da garan bawul da gwamnatin ƙasar ta yi wa majalisar ministocin ta sun kama shugaba Bah Ndaw da Firayim Ministan Moctar Ouane suka kuma kai su sansanin sojin Kati da ke wajen birnin Bamako, kamar yadda kamfanin dillacin labaran Faransa ya rawaito, kafin daga bisani a samu sanarwar tuɓe su. Mutane biyun da aka kama dai suke jagorantar gwamnatin riƙon ƙwaryar da sojoji suka kafa don kaucewa barazanar takunkumin da ƙasashen duniya ke wa ƙasar, kuma yanzu kama su ya rikide zuwa wani juyin mulki karo na biyu cikin shekara guda a ƙasar. Wannan lamarin ya auku ne bayan garan bawul da suka wa gwamnatin ƙasa a ranar Litinin, garan bawul da ya auku sakamakon Sukar da ake wa gwamnatin riƙon ƙwaryar. To kuma a ɓangaren labaranmu na wasanni, zakaran ƙwallon ƙafa na ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo mai shekara 36 ya ce ya cimma muradun da suka kai shi Italiya da taka leda, duk da yadda ƙungiyarsa ta Juventus ta sha da ƙyar wajen samun gurbi a gasar cin kofin zakarun Turai bayan kammala Serie A a matsayin ta na huɗu. Ronaldo, wanda ya koma Juventus daga Real Madrid a shekarar 2018 bayan lashe kofin zakarun Turai, ya nasarar daga kofin Serie A biyu na Coppa Italia ɗaya, Italian Super Cup biyu, sai dai rashin nasarar Juventus na daga kofin Serie A a wannan kaka ya haddasa wa ɗan wasan caccaka da suka hatta daga shugabancin ƙungiyar. Wasu dai na ganin baya ga rashin nasara a Serie A, gaza kai Juventus ga ɗage kofin zakarun Turai tsawon shekara 3 ya haddasa Ronaldo baƙin jini, la'akari cewa kofin na daga cikin dalilan da ya sanya ƙungiyar sayan shi. Sai dai Ronaldo, wanda ke da sauran shekara guda a kwantiragin da ke tsakaninta da Juventus, cikin wani saƙonsa a Instagram da Twitter ya ce hatta a wannan kakar da ake kallo a mafi muni gare shi, lambar yabo mafin zira ƙwallo a Serie A da Italian Cup da kuma Super Cup da ya lashe kaɗai sun ishe shi farin ciki. Ronaldo, wanda yanzu haka tsohuwar ƙungiyarsa ta Manchester United ke zawarcinsa, ya kafa tarihin zama ɗan wasa mafi zira ƙwallaye kuma wanda ya kafa tarihi a ilahirin manyan gasanni uku na Turai. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kwa, musamman ma Rabiu Abdullahi da ya tace mana labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, Riya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.